Danna subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.
Ciki shine idan na ji wani ya yi waƙa wanda ba wacce za ma ta amfani mutane ba, ina ɗaukar abin kamar rashin sanin ma abin da ya kamata. Don sanin abin da ya kamata shine ka yi abin da zai amfani al'umma kuma ya amfane ka, ya amfani bayanka, a yi alfahari da kai ko kana nan ko ba ka nan. Wannan shine abin da na sani, shine kuma nake gani, ba wai just kawai ina sha'awa bari in yi ko maya ne. Don akwai salo da mawaƙa suke da shi, akwai abin da mutum yana ji yana sanama kawai sai ya saki layi kawai don yana buƙatar wai kawai a ji shi.
A ja ko ya ja hankalin masu
Ya ja hankali, bari in yi abin da kawai ni dai a ji ni.
Kawai a ja magana.
So don haka ba zan yi abin da zai zama wani mai amfani ba. Shine za ga wani kawai ya ɗauki salon da bai kamata a ce a kan shi ya taho ba.
Abubakar.
Aiki da kuma ƙoƙarin samar da abin da zai amfani shi kansa mai sauraron. Ba wai kawai ina tsaya kawai ina kawo abin da na ga dama ba ne. A'a, ina kawo abin da nake zan yi tunanin kai kanka zai amfane ka, sa'annan ya taɓa wasu har ni kaina ma ya amfane ni.
Kamar a waƙa akan ji ka fiye sanya karin Hausa da yawa. Hausa, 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 Hausa. Wai shin kai Bahaushe ne kai ko kuma ka karanci Hausa ne a makaranta?
To, ni gaskiya ba Bahaushe ba ne. Au. Na yi kuskure.
Wannan kenan. Kamar yadda ka ji shahararren mawaƙin nan wato Nura M Inuwa ya faɗi waɗansu maganganu waɗanda ya kamata mawaƙa su san da su, domin kuwa ba haka kawai ya kamata mawaƙa su ringa waƙa ba. Kamar yadda ka ji dai daga bakin Nura M Inuwa ya faɗi cewa bai kamata mawaƙa su ringa kawai waƙa ba ba tare da sun tantance me za su faɗa ba, kamar yadda a yanzu haka wasu mawaƙan suke yi a yanzu. Ka san cewa dai mai sauraro, kowanne mawaƙi burinsa shine a ringa sauraron sa a duniya, duk inda ya zagaya ya ji ana jin sa. Shi kuma Nura M Inuwa ya faɗi cewa da yawa mawaƙa kawai suna faɗa abubuwa ne waɗanda ba su dace ba ko su saki layi kawai don a ji su. Shi Nura M Inuwa ya ce wannan ba salonsa ba ne ba, yana son ya yi abin da zai ƙaru da mutane, haka shi ma zai ƙaru da wannan waƙar da ya yi. Kamar yadda dai ka ji daga bakin mawaƙin wato Nura M Inuwa. To mai sauraro, da fatan dai ka ji abin da Nura M Inuwa ya faɗa har ƙarshe, domin kuwa ka san cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, domin kuwa akwai mawaƙan da kawai sakin layi suke don su yi suna a duniya, kuma suna da burin a yi ta jinsu a duniya, kuma ba su san cewa ba abin da suke yi baya dacewa. Ka san cewa dai mai sauraro, mawaƙi Nura M Inuwa yana tsayawa ya tsara waƙarsa, hakan ne sa a yanzu haka mawaƙin yake da masoya a duniya tari, inda a yanzu haka ana cewa babu mawaƙin da ya kai shi masoya, da kuma daɗewar da mutum ya yana tashi ba zai kai Nura M Inuwa ba. Ka san cewa dai mai sauraro, mawaƙi Nura M Inuwa da shi da Umar M Sharif sun daɗe suna tashi, domin kuwa kaf a cikin mawaƙa yanzu na Arewa, ko kuma mu ce kaf a cikin mawaƙa na Hausawa waɗanda suke waƙar nanaye, babu wanda ya kai Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif daɗewa, domin kuwa ka san cewa su ne suka daɗe suna tashi kuma ana jin su, wanda har yanzu haka ana jin su ba a daina jin su ba a duniya. A yanzu haka dai wasu suna faɗin cewa Nura M Inuwa kawai yana faɗa ne amma ba har zuciyarsa ba, wasu suna ganin cewa Nura M Inuwa baƙin ciki yake wasu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan al'amarin? Kai kana ganin cewa Nura M Inuwa abin da ya faɗa ya daidai ko kuma bai daidai ba? Domin ko wasu da yawa suna ganin cewa bai daidai ba. Mai sauraro, muna jiran ka da ka yo mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kada kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.